Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. AK ya ci gaba da cewa, na yarda Minal, ko ba kya so na, wallahi zan zauna da ke dan ƙaunar da nake yi miki kadai ta isa riƙe auren mu. Ni dai kawai ki amince min akan ƙaunar da nake yi miki dan yardar ki kadai nake nema. Ban taba sarewa ba daidai da na sa'a guda tun ranar da na rasa ki. A kullum cikin addu'a nake yi, idan har san da zuciyata ke miki alheri ne a tsakaninmu, Allah ya tabbatar min da shi. Sai gashi yanzu bayan shekarun da har na sare na fara cire raina a kanki, Allah ya karɓa addu'a ta ya dawo min da ke cikin rayuwata. Dan Allah Minal, kar ki sake jefa zuciyata a cikin kuncin da ta rayu a cikin tsayin shekarun da kika yi nesa da ni. Ban sani ba ko kila a cikin zuciyar akwai wanda kike jin soyayyarsa, amma ni a wajena hakan bai isa ya sa min linzami ba. Ba zan yi gaggawa wajen son jin ra'ayinki a kaina ba. Dole zan baki dama ki je ki yi tunani akan hakan. Miƙewa yayi tsaye sannan ya wuce gaba zuwa wajen ƙaramin fridge ɗin da ke cikin ɗakin. Ya ciro mata ruwan gora mai sanyi sosai, kamar ya san tana buƙatar jiƙa makoshinta da take jin ya bushe mata ƙamas. Sai da ya buɗe murfin goran sannan ya kai hannunsa guda ya tallafe kanta ya kai mata ruwan a baki. Sai da ta sha kusan rabin gorar sannan ya cire goran daga bakinta ya maida kan nasa bakin ya shanye sauran. Jefar da gorar yayi a nan tsakiyar ɗakin ya kamo hannunta ya ce, mu je ki ci abinci, na san mu suke jira tun ɗazu. Ya faɗa a yayin da yake ci gaba da yi mata jagora da niyyar barin ɗakin. Amma abin takaici, abin dariya, da gudu 'yan gulman da suka laɓe daga bakin ƙofar ɗakin suka bar wajen suka koma cikin falon. Kowace na neman wajen zama suka yi fuska sannan suka janyo wata hirar. To mai sauraro, abin da ya faru bayan Minal ta ja AK zuwa ɗakinsa shine suna shigewa kusan a tare Maryam da Milat. Maryam ta kwaso sauran kayan abincin da bata gama kawowa ba kan dining. Ita kuma Milat sai yanzu ne ta gama shirin, shi yasa ta fito. Suna ganin sun shige duk sai suka dawo tsakiyar falon suka tsaitsaya. Gulma na cin su, sai dai kuma ganin Hajiya sai suka so su waske. Ko kuma wannan tsayuwar zakarin damban da kuka zo kuka yi min a tsakiyar kaina na menene? Hajiya ta tambaya a yayin da take bin fuskokinsu da kallo. Dariya Sultana ta fashe da shi mara ƙara sosai. Tana nuna ƙofar ɗakin na AK take cewa, kun ga abin da na faɗa muku ko? Wallahi da gaske ita ma tana son sa. Ai na so a ce kuna kusa ɗazun ku ga a yanda ta iya kai kanta ɗaki da ƙyar. Ya aka yi ne mutuniyar? Milat ta tambayi Sultana tana dafa kafaɗarta. Ke babe, dan Allah ba mu musha, wai ya aka yi ne? An ci an cinye ba mu da labari. Tun ɗazun da na ga kin ɗau wanka na so in yi magana sai kuma dai na share. Waje dukkaninsu su ukun suka nema suka zauna akan three-seater ɗin da Hajiya ke zaune, duk da kujerar ta yi musu kaɗan ba su damu ba. Tsaf Sultana ta shaida musu abin da ta faɗa wa Hajiya a gaban Minal ɗin. Tun kafin ta kai ƙarshe suke dariya. Hajiya ko da mamaki take kallon su. Sai can ta buɗe baki ta ce, oh, wai kuma kenan kun gane cewa shi yayin naku san Minal ɗin yake yi? Haba Hajiya, wane ne ma zai zauna da su bai fahimci komai da ke gudana a cikin zukatansu ba? Sultana kuma ta ɗora da cewa, wallahi ita ma son sa take yi Hajiya. Ba gashi ba yanzu kin ga komai da ya faru a gaban idonki. To kenan da kika zo kina min kukan cewa kina son sa, wai dama duk shirin ku ne akan su ko yaya abun yake? Hajiya ta tambaya cike da mamakin su ta yadda suka gudanar da komai, gashi tun ba je ko ina ba su waɗanda aka yi wa gadar zaren sun faɗa. To wai ƴaƴan nan kenan kuna nufin wayo kuka fi ne? Shi yasa tuntuni ne na kasa zarge su waje ɗaya ko yaya ne? A'a Hajiya, wane mu mu fiki wayo? Kawai dai gani muka yi dukkanin su idan ba hakan aka yi musu ba, ba za su fito fili su amayar da abin da ke cikin zukatansu ba, musamman ma dai shi da yake yi kamar yana shakkar ta wallahi. Sadab sadab Sultana ta cire takalmin kafarta ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin AK ɗin da turawa kawai Minal ta yi, kuma ba wai ta rufu da kyau ba ne. Ta kafa kunne tana jiyo hirar da ke gudana tsakanin AK da Minal ɗin. Ganin haka ne kuma su masu Maryam da Milat suka rufa mata baya. Ba sai ga Hajiya ita ma ta taso tinkis tinkis ta bi sahunsu ba. Kaf hirar da ya gudana tsakaninsu a cikin kunnuwansu babu abin da ba su ji ba. Hajiya ce ta fara komawa kan kujerar da ta dawo cike da mamakin AK, sai faman gyaɗa kai take yi saboda tsabar mamakin kalaman da kunnuwanta suka jiyo mata waɗanda suke fitowa daga bakin AK ɗin. In tai tai sai ta tafa hannu ta riƙe haɓa sai kuma ta sauke ajiyar zuciya har zuwa sanda motsin fitowar su ya sa su Sultana baro bakin ƙofar. Sai AK na fitowa, dama bai tsaya sauraron kowa ba, ya wuce da Minal ɗin can wajen dining ya ja mata kujera kafin ya zaunar da ita. Ganin haka ne kuma ya sa su masu Maryam tasowa suka iso wajen. Sultana ce da rawar jiki ta fara serving ɗinsu, sai ta fara zubawa Hajiya ta ajiye mata a gabanta kafin ta koma gefen AK da niyyar zuba masa.
Shi ma plate ɗin ta fara ajiyewa a gabansa, ta ce, "Yaya, me zaka ci in zuba maka?" Ta tambaya da ƙaramar murya tana kallonsa. Nasa kallon kuma ya maida kan Minal da ke zaune a gefensa. Sultana bata jira jin ta bakinsa ba, ganin ya basar, sai kawai ta miƙa hannu da niyyar ɗauko kular da yake gefe wanda ke ɗauke da tuwon semo wanda aka tuka shi da kyau aka mulmula shi a cikin farar leda. Hannu ita ma Minal ta kai ta fincike kular, miƙewa tsaye ta yi, bata yarda ta kalli fuskar kowa a cikin su ba, har shi kansa AK ɗin. Tuwon guda biyu ta ɗora masa a plate ɗin da ta ɗauko bayan ta ɗauke wanda Sultana ta ajiye ta maida gabanta. Sai da ta haɗa masa komai da ta san yana buƙata ta jera masa a gabansa kafin ta koma ita ma ta zauna. Fatan dankalin Turawa ta zuba a nata plate ɗin, ita ma ta fara ci. Abu guda biyu ne suka zaunar da ita akan dining ɗin. Na farko yunwar cikinta, na biyu kuma gani take yi kamar idan ta tashi Sultana za ta samu damar cusa kanta a wajen AK ne. A hankali take cin abincin, su kuma su Maryam da ido kawai suke gulmar su. Domin dai shi gogon nunawa yayi kamar bai san da zaman kowa a wajen ba, daga shi sai gimbiyarsa kawai yake gani. Dan lokaci bayan lokaci zai juya wajenta, namomin da ta tara masa a plate ma kusan kwashewa yayi ya maida mata cikin nata plate ɗin. Yace, "Ki ci wannan ki ji yanda yayi daɗi." Ya faɗa a san da ya gutsuro laumar tuwon da yake ci, ya dangwali miya ya haɗa da naman kazar da ke cikin miyar ya kai bakinta. "Ci mana, Allah kuwa yayi daɗi sosai." Ya ƙara furta hakan ganin tana kau da kai ba ta son ci daga hannunsa. Hannunsa ɗaya ya sa ya matse bakinta ya cusa mata tuwon, yana dariya yake cewa, "Wallahi sai kin ci shi, gara in koya miki cin tuwo tun yanzu." Tafa hannuwa Hajiya ta fara yi tana salati da salallami. Ta ce, "Kai Abdulkarimu, oni Aminatu, yau kam ni nake ganin abin da ya fi zare tsaye ganin idanuwana. Na ce wai cin tuwon dole ne? Yarinya ta ce ba ta so, kuma ka san ba son tuwon take yi ba, amma har da wani matse mata baki ka dora mata uwa dai wanda aka yi wa dole. Na ce ana dole ne ni kam ke wai tsaya ma. Ina ce nan da kika ja shi zuwa cikin ɗaki cewa kika yi zaki amso takardun mota. Yanzu da kuka fito hannu na dukan cinya, takardun suna ina? Koko a'a dama tsabar gulma ne ya kai ki ɗakin, bayan kun gama gulmar ne kuka fito?" Daga shi har Minal ɗin babu wanda ya gigin tankawa Hajiya. Ita dai Allah Allah take ta gama cin nata abincin ma ta bar musu falon. Don haka ita ta fara gamawa ta miƙe. Shi ma kamar jiran tashin ta yake, sai ya rufa mata baya yana tambayar ta, "Bacci zaki?" "Eh," ta amsa da shi ba tare ta tsaya ba. "Oke, ga wayarki." Ya zaro wayar daga aljihunsa ya sa mata a cikin tafin hannunta. "Kar ki kunna ta fa sai da safe." Wucewa ta yi zuwa ɗaki, shi ma ya shige bayan ya juyo ya yi wa Hajiya sai da safe. Mamaki kusan somar da Hajiya ya yi daga zaunen da take tana kallon ikon Allah. Jama'a, wai dama haka maza ke komawa duk su makance idan suka fada soyayya? Haka take tambayar Samilat da tashin su AK din ya ba su damar fitar da nasu maganganun suma. "Ai Hajiya, yanzu dai sai dai mu baki irin shawarar da ake bawa sabuwar amarya. Ki ji ki ki ji, ki gani ki ki gani." Cewar Sultana ta faɗa tana dariya. Sabon hirar gulmar Siminal ɗin suka buɗe suna ƙara tabbatarwa da Hajiya cewa irin alaƙar soyayyar da ke tsakanin jikokin nata, wanda a kalamansu ne ita ma ta dinga tuna wasu abubuwan da suka shuɗe, wanda tun wancan lokacin ya kamata a ce ta gano komai, amma bata mai da hankali a wancan lokacin ba. Shiko Salman yana ƙoƙarin ƙara kiran wayar na Minal ne, shi ma kira ya shigo wayarsa ana neman sa da gaggawa. Bayan sun gama magana da wanda ya kira shi, sai da ya ƙara gwada kiran nambar ta, ya ji wayar a kashe, sai kawai ya juya. A zuciyarsa yake cewa shi ma dai bayan su zai bi, gara a je can Zariyan a yi duk wacce za a yi, dan shi ma fa yanzu aure yake so, ba kuma da kowa ba sai da Minal, don haka ita ta ƙi sauraron sa. To cikin biyu ne zai yi ɗaya, ko dai ya tunkari Baba Adamu ko kuma kai tsaye ya kai maganar wajen Baba Malam. A ɓangaren Sarki da Mun kuwa, alaƙa tsakaninsu za mu iya cewa abubuwa sun fara kankama, domin da fari ya yi zaton abin na wasa ne, irin aitin da ƙaramar yarinya ce kwana nawa ne zai shawo kanta idan ya gabatar mata da abin da ke cikin zuciyarsa a kanta. Sai gashi kamar ita kuma ta san manufarsa a kanta, domin dai tun ranar da ya sha gabanta da mota sai ta fara wasan ɓuya tsakaninta da shi, wanda hakan ne kuma ya sa dole ba dan ya so ba ya nemi hutu a wajen aikinsa ya zauna a Lagos ɗin, domin ya ƙudiri aniyar yaɗa manufarsa da kyau, ba zai yi wasa da wannan damar ba har sai ya samu abin da yake muradin mallaka. Don wani irin so da ƙaunarta mai tsanani ne yake ji suna a zazzalarsa. A can Kaduna kuma tuni ya nemi muhallin da Tima za ta zauna a ciki in sun koma, saboda ya faranta mata kamar yadda ya shaida mata. Kuma gidan irin wanda take muradi ya siya. Sai dai kuma abin da bata sani ba, sassa uku ne a gidan, wato dai ɗaya nasa, biyun kuma na matansa. Salman ne ke kula da gyaran gidan don yana son idan ya tashi tafiya su koma gaba ɗaya kawai, kafin nan kuma zai yi ƙoƙarin saito kan Mon.
Kashi idan so samu ne ma bai ki a fara tsaida magana kafin ya koma ba. Sai dai ita gimbiyar da alama zai sha fama da ita, saboda yadda take nuna masa ba ta son wata doguwar alaka wacce ta wuce gaisuwa ta shiga tsakaninsu. Sai dai kuma duk yadda Moon ɗin ta so ya kice shi, hakan ya gagara, dan sosai yake nuna nacinsa a kanta. Sai gashi a hankali a hankali sarki ya dinga cusa kansa a wajen Moon ɗin har ta fara sakewa da shi ba tare ta ankare ba. Sai ya zamana tun tana basar da shi dan bata ga dalilin kulawar da yake nuna mata ba da kuma yawan bibiyar al'amuranta da yake yi ba. Har ta zo dan dole ta fara sakin jiki da shi, ganin ko sun haɗu iya gaisuwa, hirar wajen aiki da na karatu su ne kaɗai hirar da ke gudana a tsakaninsu. Sai kuma wani lokacin yakan tuna mata ƙiriniyar da suka yi a shekarun baya lokacin da ya fara saninta. Akan ce zuciya ba ta manta abin da take so, ko da ta manta da shi na ɗan lokaci ne. Hakan ne ya so faruwa da Moon, domin dai a wannan yawan haɗuwar da suke yi da sarki wanda yake ƙoƙarin cusa kansa wajenta don ganin ta saki jiki a duk lokacin da suke tare, sai gashi bata ankara ba, shi ɗin ya fara zama wani ɓarin farin ciki da za ta iya cewa ta rasa a rayuwarta. Ba za ta ce ba ta da farin jini ko kuma ta rasa masoya ba, a'a, ita dai ra'ayin kanta ne yasa har zuwa wannan lokacin bata wani sakewa maza fuska ba. Ita ɗin lawyer ce mai kare haƙƙin mata, don haka a kullum suke haɗuwa da cases kala-kala na matsalolin da mata ke fuskanta a gidan aurensu, wanda za ku ga wani ba za a samu daidaituwar kai ba har sai an kashe auren nan. Wannan dalili yasa ta ƙudiri aniyar ba za ta iya auren namijin da bata yarda da shi ba. Tana son namiji wanda zai so ta ya kuma zama mai tausayinta, wanda zai kula da ita, wanda zai tsare mutuncinta da na iyayenta, ya kuma ba ta farin ciki ita da yaran da za ta haifa masa. Tana da ƙira irin na manyan mata masu cikakkiyar diri, hakan ne kuma ya sa ko kaɗan a tsarinta babu auren saurayi wanda bai kai irin 38 zuwa 40 ba. Tsayayyen namiji take son aure, ba muna maza ba. Sai ga sha yanzu da take jin cewa lokaci yayi da ya kamata ita ma ta fidda mijin aure, shi kuma sarki ya faɗo cikin rayuwarta yana neman yayi mata kane-kane. To ina dalili fi sabilillahi? Idan ana ganin ta tare da shi ko da yaushe, ai ɗauka za a yi ko saurayinta ne. Kun ga kenan duk masu shirin zuwa su gabatar da kansu a wajenta, ai sare musu gwiwa zai yi, ya sa su fasa fito mata da abin da ke cikin zuciyarsu. Shi kenan ita kuma ba wan ba ƙanin. Don haka dole ta nemi wani matakin tun da warware. Da fara matakin da ta fara ɗauka shine ɗauke ƙafa ta hana kanta zuwa wajen da ya san tana zuwa kullum, tunda a nan ne yake samunta. Sai ya zamana shi kuma da ya fahimci cewa saboda shine ta ɗauke ƙafa da zuwan, kafin lokacin tashin ta aiki yayi yake zuwa ya siya mata abubuwan da take buƙata, wanda yaron wajen ya shaida masa, sai ya aika mata da shi har ofis. Idan kuma aka yi rashin sa'a bata ofis ta koma gida, har gidan yake kaiwa ya ba masu gadi su bata wai in ji shi. Wannan abu da yake yi ya ƙara jefa zuciyarta cikin mamakin sa ƙwarai da gaske. Ya aka yi ya san cewa tana yawan zuwa wajen nan? Ya aka yi ya san gidansu? Ya kuma aka yi ya san wajen aikinta? Waɗannan amsoshin duk tana buƙatar jinsu daga wajensa, domin dai idan ba wanda ya maka farin sani ba ko kuma ya sa aka yi masa bincike a kanka, bai kamata a ce mutum ya san yadda kake gudanar da rayuwarka ba. Duk yadda ta so ta ɓoye masa kanta babu hali, domin a wani lokaci sai tana ofis ɗinta tana aiki zai je ya sa a kira masa ita, har ya zama na 'yan ofis ɗinsu sun sa masa ido, da zarar ya ji ake ce mata ga baƙonta ya iso. Ganin babu sarki sai Allah, sai ita ma ta share ta ci gaba da zuwa can ɗin da ta daina zuwa saboda shi. Sai ya zamana tun tana ɗari-ɗari da shi har aka kai matakin da dan dole ta zo ta sake da shi. Sai dai kuma ko da ta tambaye shi yadda aka yi ya san gidansu da ma wajen aikinta, bai wani tsaya ya bata gamsasshiyar amsa ba, iyaka dai ce mata yayi, "Ai ba ku lauyoyi kaɗai ba ne kuka san kan yadda ake gudanar da bincike ba." Ita kuma tun daga ranar bata ƙara ta da maganar ba, don ta san dai ba zai shigo rayuwarta don ya cutar da ita ba, duk da dai ita tana cutuwa da hakan, don a kullum abubuwan da take ji a kansa ƙaruwa suke yi, daurewa kawai take yi. Bata taɓa yarda ta nuna masa ba, shi yasa sautari take gujewa haɗuwa da shi. Tun da ya fahimci cewa soyayyarta ga wajen da take zuwa kullum, sai ya zama na shi ma ya maida gun wajen zuwansa. Can suke haɗuwa, za su yi odar abin da suke so su ci, in lokacin tafiya gida yayi zai raka ta har ƙofar gida kafin ya juya ya koma. Da ya fahimci cewa Tima ta fara sa masa ido akan yawan fitar da yake yi kullum, sai ya canja salo, saboda da yanzu da take ɗaukar al'amarinsa da muhimmanci, shi ma kuma ba zai so ya yi wani abu na rashin kyautawa a gare ta ba. Ko dan saboda halin da cikin da take ɗauke da shi yake jefa ta Na yau lafiya gobe kuma babu. Tunda take haihuwa ba ta taɓa yin ciki mai tafe da zazzafan laulayi ba irin wannan. Don haka shi kansa ba ƙaramin tausayinta yake ji ba. Don kullum addu'a take yi Allah dai ya sa 'yan biyun ne kuma maza. Ganin tana damuwa da yawan fitar nasa sai ya zamana wani lokacin ma tare da ita za su fita. Sukan isa can ɗin da wuri kafin Mun ta iso. Duk ranar da ya je wajen da Tima baya taɓa bari Mun ta gansu. Domin kujerun da ke can cikin lungu yake kama musu, sai dai shi yakan yi zaman ne yana kallon ƙofar shigowa wajen, ba za su bar wajen ba kuma har sai ita Mun ɗin ta wuce tukunna. Ita kuma idan bata gan shi ba, wani lokacin takan ɗan ɓata lokaci bata bar wajen da wuri ba. Ba ta da namba ɗin shi har yanzu, balle ta ce ta kira wayarsa don ta ji ko lafiya. Ko da ma a ce tana da namba ɗin, bai zama lallai ta iya kiran ba. Don har a lokacin bata san matsayin da za ta ajiye sabuwar alaƙar da ke kulluwa tsakaninta da sarkin ba. Sai dai ta sani tana matuƙar tsintar kanta cikin farin ciki da jin daɗi a duk lokacin da ya nuna kulawarsa a kanta. Kullum takan hana kanta zaƙewa akan yawan tunaninsa. Duk da dai har yanzu bai fito fili shi ma ya ce ga abin da ke cikin zuciyarsa ba, amma tana matuƙar tsoron ranar da zai bayyana mata hakan. Ita dai kawai tana tare da shi ne, amma ba za ta ci tana son alaƙarsu ta yanke ko kuma alaƙar ta yi tsayi ba, saboda idan har hakan ta faru, bata san da wani ido za ta kalli ‘yar uwarta Minal ba, a ce ita Mun ɗin tana soyayya da tsohon mijin ‘yar uwarta. Don haka sai kawai ta yi waje na musamman ta ajiye shi a matsayin yaya kuma abokin shawararta. A can garin Kaduna kuwa, washe gari ko da asuba ta yi, duk yadda Hajiya ta kai ga iya sammakon tashi, yau Minal wacce ta yi bacci rabi da rabi ta riga Hajiyar tashi tuntuni. Domin dai Allah ya sani tarɗe bata ga daren da ya yi mata tsayin da gari ya ƙi wayewa da sauri ba irin wannan dare. Domin dai gaba ɗaya ji ta yi kamar kanta yana neman juyewa. Akan tarin kalaman da ya zazzage mata shi, ko ƙananan shekarunta bai duba ba, ya ajiye ta ya dinga zaro mata kalaman da tun da Momi ta haifo ta wani namiji bai taɓa furta mata su ba. Ta san ta yi soyayya a shekarun baya, amma kuma babu soyayyar da ya fi tsaya mata a rai kamar soyayyarta da Bashi. Ko yana wace duniyar yanzu haka, Allah ne masani. Sai dai ko shi iyakacin kalmar "I love you Minal" su suka fi yawa a cikin kalamansa. Bai taɓa zaunawa ya karanta mata kalaman soyayya mai tsumawa da tsotse ruwan jiki irin wanda yake ya zazzage mata su har take jin kanta yana neman fashewa ba. Ko da a ce manya suna zagewa idan sun samu waje su sheƙa ƙarya san ransu, ta tabbatar da cewa AK ba zai taɓa zaunar da ita don ya karanta mata zantukan nan a matsayin ƙarya ba, don ta hango tsantsar gaskiya a cikin idanuwansa. Sai dai ita kuma abin ya zo mata a hagunce da har yanzu take ganin kamar bai kamata ta yi saurin yarda ba. Ita wai wane tsautsayi ne ma ya kai ta zuwa ta faɗa masa abin da Sultana ta ce nema wai? Kenan da gaske kishin nasa take yi? To idan kishi ne, me yasa sai shi ne kaɗai za ta yi kishin sa? Tun cikin daren da barci ya gagari idanta saboda tsabar firgicin da ta shiga, sai kawai ta tashi ta haɗa komatsan ta tsaf ta killace su waje ɗaya kafin ta koma ta ƙara kwanciya. Ita da a kullum Hajiya ke fama da ita akan wankan wuri a yayin da ta tashi yin sallar asuba. Sai gashi yau ko da ta shiga da niyyar yin alwala kawai kamar yadda ta saba, wannan ranar dai bata fito ba sai da ta sheko wankanta. Sai da ta tashi Hajiya wacce ke baccin ta a tsanake kafin ta koma gaban madubi ta yi zaman shafa mai kafin Hajiya ta fito tun har ta shirya tsaf. Ko da aka fara kiran sallah ta tabbatar da cewa lokacin fitowar AK zuwa masallaci yayi, kuma ba zai fita ba har sai ya leƙo su, sai ita ma ta haye kan dadduma ta kabbar nata sallar. Bayan ta idar da raka'atayn alfijir ta tabbatar da cewa zuwa lokacin ya isa masallaci. Sai ta miƙe ta fara haɗa kayan Hajiya tsaf, sannan ta kwaso kayanta ita ma ta fito da akwatinta da na Hajiyar ta kai cikin motarta ta adana. Tana dawowa sai da ta biya ta ɗakin Similat don ta tabbatar da cewa sun tashi. Sama-sama suka gaisa a tsakaninsu kafin ta shaida musu cewa su shirya fa don yau da wuri za su wuce gidan rasuwar. Me za mu yi kuma da wuri bayan an ce zuwa ƙarfe 10 za a yi addu'a? Gaskiya ina ga sai dai in ke ce za ki yi gaba, domin dai ni ina buƙatar ganawa da mai gidan nan a yau kafin mu tafi. Laifinki ne tunda kin san halin da nake ciki tun jiya. Na so na gabatar masa da abin da ke cikin zuciyata a kansa, amma kika janye shi. Ke shi kenan tunda baki shirya amsan soyayyar kowa ba, ni ma ba za ki bari na gwada sa'ata ko zan dace ba. Sai da ta matsa kusa da Minal sosai kafin ta ci gaba da cewa, "Sista, ki taimaka min ki sa baki, tunda na ga kina da kusanci da shi sosai, ni dai ina son sa, amma idan shi baya so na zan haƙura, sai dai kafin na haƙuran sai na gwada sa'ata. Yanzu kuma idan na yarda na bar gidan nan ba tare da na san matsayata ba, Ai kuma rashin nasara ta ce kawai za ta tabbata. Cewar Sultana, wacce fitowarta daga cikin banɗaki kenan ta ji Minal ɗin na shaida musu batun fita gidan nan da wuri. Wannan kuma damuwar ki ce ke kaɗai, babu ta inda ta shafe ni, tunda dai kin ce kin ji kin gani, ai ga fili ga mai doki. Ni dai kar ma ki sa ni a cikin maganar ran kin dai ji na faɗa miki. Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin. Ko da ta koma ɗakin da ta kwana, makewayi ta shige ta kuskure baki, bayan ta fito ta koma kan daddumar ta ta tayar da sallar asuba. Bayan sun idar, Hajiya ta ɗago tana kallanta bayan ta amsa gaisuwar da Minal ɗin ke mata. Ya aka yi ne wai na ga sai faman shiri kike yi da sassafe, ko wani abin ne ya faru? A'a Hajiya, so nake dai mu wuce da wuri mu je, ko akwai aikin da za mu iya kama musu, tunda kin san ƙarfe 10 ne za a yi addu'ar. Ikon Allah, yau kuma ke da kanki kike batun zuwa ki kama wasu aiki, Minal? Idan dai aiki ne, ai gara ki nemi waje ki yi kwanciyar ki, dan tun jiya sun riga da sun ɗauko masu aiki, ko mun je yanzu sai dai mu zuba musu idanu kawai. Don haka gwara mu yi zaman mu, kin ga zuwa ƙarfe 8 haka sai mu fita ko? Duk inda ta tasa Hajiya a gaba da magiya ki ta yi, dan dole tana ji tana gani ta ci gaba da zama a cikin ɗakin ita kaɗai. Gudun ma kar ta fito daga ɗakin ta haɗu da shi, dan bata san kalar kallon da za ta yi masa ba. Dan Hajiya komawa falo ta ita da su Milat suka ci gaba da gudanar da harkokin gabansu. Zama ta ci gaba da yi a ɗakin tana chatting da wayarta. Ƙarfe 8 daidai ta fito daga cikin ɗakin rataye da handbag ɗinta. Ga mamakin ta sai ta ga waya lokacin nema suke jera kayan kari akan dining, bayan kuma tun asuba take jin surutun su. Wai dan Allah har yanzu ba ku gama ba dama? Me kuke yi tun ɗazun da na yi muku magana ne bayan na ce muku ina so mu wuce da wuri? Hajiya, ke fa kika ce zuwa ƙarfe 8 sai mu fita, yanzu kuma ƙarfe 8 har da mintoci, amma ko karyawa ba ku yi ba. Ta ƙarasa faɗa tana ɓata fuska. Yau ni nake ganin ikon Allah wajen yarinyar nan. Minal, wai ko akwai abin da kika manta da shi a gidan rasuwar can ne jiya? Yo idan ba haka ba, ni dai ban ga dalilin wannan azazzalar da kike yi mana ba tun da garin Allah ya waye. To in za mu takura ki, ai gara ki yi gaba ko? Mu in ya so daga baya mazo, in kuma za ki jira har mu gama sai mu tafi taron, to wannan kuma ya rage naki. Hajiya ta faɗa tana ci gaba da shan kunun gyaɗa da ƙosan da Hajara matar Mansur ta kawo mata shi ɗazu. Taimaka ki leƙa ɗakin yayanku ki taso min shi ya zo ya sha kunun nan tun yana da zafinsa, don yana son kunun gyaɗa sosai. Tun da ya dawo daga masallaci ya shige ɗaki bai ƙara fitowa ba. Hajiya ta faɗa ba tare ta kira sunan kowace a cikinsu ba. Hajiya, bari na kira miki shi, ita sai ta zauna ta karya ɗin kafin ta wuce tun da sauri take yi, kar mu ɓata mata lokaci. Ni dai Hajiya kin san ba zan yarda mu bar gidan nan ba tare da kin gabatar da ni a wajensa ba, don Allah kin ji Hajiya. Juyawa ta yi gefen da Minal take tana tambayar ta, "Sista, me zaki sha, kunun gyaɗa ko kuma tea zan haɗa miki?" Fu Minal ta juya zuwa ɗakin nasa a fusace, bata ko kalli inda Sultana take ba. Tana wucewa su kuma suka sanya mata dariya. To wai ku nace dama haka ake yi, shikenan da zarar namiji ya ce yana son mace sai ta fara fushi kamar za ta kai wa mutane duka. Na gare tun jiya sai wani faman kumbura kumbura take yi wa mutane. In ba ta son sa ba sai ta shaida masa ba, ko ana yin soyayya dole ne? Hajiya ta tambaye su. Kishin sare take yi ba komai ba wallahi. Ke kuma Sultana ya kamata ki dan sarara mata haka nan kafin ta kasa riƙe fushin da take yi a kanki, cewar Milat. Allah babu wani sararawa da zan mata har sai ta furta cewa da gaske ita ma son sa take yi. Tunda ni ma ina taya shi kishi, amma muddin bata amsa cewa tana son shi ba, ni ma bazan bar ta ta huta ba. So nake in ga hankalinta ya tsaye a waje guda tukunna. Ita ko tana yin sallama a ɗakin sa ta tura ƙofar ta shiga ba tare ta jira mai ɗakin ya amsa ba. Juyowa yayi daga tsayen da yake a gaban wardrobe yana binta da kallo. Bata ci birki a ko ina ba sai ta karaso inda yake tsaye yana binta da kallo. Manyan kayan da ya tsiri sawa ne yau ma a jikinsa. Da alama dai shi ma shirin fitowa yake yi dan wasu takardu ne a hannunsa yana dubawa. Babu gaisuwa babu komai ta fara kora masa abin da ke cikin zuciyarta. Yaya, ka fito ka faɗa wa hajiyar can su shirya su bar maka gidanka don Allah. Saboda me? Ya tambaya a lokacin da ya ɗora hannunsa ɗaya daga kan goshinsa yana cusa yatsunsa cikin gashin kansa. Sai da ya kai hannun zuwa ƙeyarsa kafin ya ƙara yo gaba da shi, ya ci gaba da yamutsa gashin kan nasa. Oh Allah, ya yi dare gari ya waye. Yanzu kuma me aka yi miki daga wayewar gari fi sabilillahi? Wane ne ya taɓa min soulmate ɗina? To ba tunda na tashi da asuba na ce wa Hajiya mu wuce gidan rasuwar can da wuri ba, tunda yau ne za a yi addu'ar uku saboda mu kama musu aiki, ita kuma sai ta ce wai ba za mu tafi sai ƙarfe 8. To yanzu kuma na Fito mu tafi, shine na ga dukkanin su ma babu wacce take da niyyar tafiya, sai yanzu ne ma fa za su karya. Ta karasa faɗa kamar za ta yi masa kuka. Ikon Allah, shi dai wallahi aiki ya gan shi. Wai dama haka yarinyar nan ke da tabara kamar jinjirar goye, ko kuma dai yanzu ne ta kirkire ta saboda ta ƙara susuta shi. Ina kwana, kin tashi lafiya? Ina fatan kin samu bacci cike da nutsuwa a daren jiya ko? Shiru ta yi tana dokar da kai. Ita fa batun gaisuwa ma gaba ɗaya bai shigo mata cikin kai ba. Bata san ma ya aka yi idan ta ya rufe ta faɗo cikin ɗakin ba. Alhali tun ɗazu saboda shi ta kunshe kanta a cikin ɗakin ta ki fitowa. Ita dai gidan ne kawai take jin ya ishe ta. So take ta fita waje ta shaki iskar da babu numfashin Sultana da kuma shi AK ɗin a waje ɗaya. A kage take son ganin sun bar gidan nan. A yanda ta lura da cewa notukan kan Sultana sun fice, to fa tabbas tana iya tunkararsa kai tsaye don ta faɗa masa tana son sa. To kafin hakan ta faru, gara ta ɗauki matakin gaggawa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.